Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa. Na sake dawowa a wannan makon. A satin da ya gabata mun taɓa wasa ɗaya, na yi muku sharhi iya fahimta ta da kuma fahimtar 'yan kallo. Wannan satin ma ba za a banna a baya ba, ba kuma za a baku a baya ba, domin suna gaya muku abubuwan da ji ana cewa dangane da wasan da ya gabata a makon da wato ya gabata. A daidai a makon da ya gabata ban kawo muku hira tsakanin ko cika baki daga bakin Alasan ko kuma Garkuwar Cindo a yayin da suka fafata ba. To wannan wasa dai an wato ya ja ra'ayin 'yan kallo wajen inda aka ƙudiri niyya sosai wajen ganin cewa ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarorin wani ya faɗi, wato in ma dai Alasan ɗin, in ma Garkuwar Cindo. Sai kuma a wannan wasa zan iya cewa na ga har akwai kuda wanda a wato ban san dalili ba na ƙila sun koma kamar suna goya Gurmaɗa baya ne. Akwai wani ɓangaren kudawa kuma za ka cewa sun koma suna goya wa arewatawa baya. Maji aka raba ta ne gida-gida. Akwai dalilin da yasa na faɗi wannan, amma kafin mu je cikin shirin tsulandun na yadda wannan wasa kaya da abin da na fahimta da kuma ra'ayoyin da na ji, ku subscribe wannan tasha ta AA Funtuwa idan yanzu kuke zuwa, kuma ku yi liking, ku sharing, ku commenting, kuma ku gaya mana ra'ayoyinku a comment section kamar yadda aka saba. A wasan abin da ya faru kafin a fara wannan wasa, na yi ƙoƙari in ji ta bakin ɓangarori guda biyu, wato Jamus, Gurmaɗa ko kuma Kudu. Kawai sai na ci karo da wani Bakudi wanda yake shi ɗan abuta ne na akudu, amma abin mamaki sai ce shi yana goyon bayan fa ya ga a wato Alasan a ƙasa, wato yana goyon bayan Garkuwar Cindo kenan. Na ce to kai ba ganin ana cewa kuna maja, kila ta tabbata kenan yanzu Gurmaɗa da Kudu sun yi maja? Ya ce sam, ba abin ba haka yake ba. To ɓanna ya maka kai, an dai cewa ka a bakin mai ta daɗi. Masu kallo, ku ji daga bakin shi.
Eh, sunana Yahaya Labule, ni Bakude ne.
Ga dan za a fafata tsakanin Arewa da Gurmaɗa a bikinku na Kudawa. A wannan ɓangaren wani ya kake tsammanin wasan, sannan kuma ya kake so wasan ya maka a matsayinka na Bakude wanda dan ba ruwana ne za a yi cewa a wannan kallon wasa? Ya kake son wasan?
Gaskiya ni Bakude ne, amma tsabagen kin Arewa da na yi, na fi so Gurmaɗa su yi kisa wallahi.
Alasan kake so a shanya maka kenan?
Eh?
Alasan kake so a shanya maka kenan?
Wallahi ina so.
Me yasa?
Ni gaskiya gaskiya da in yi Arewa ma gara na mutu ne.
To ana ganin cewa wani lokacin kamar wai kuna maja ne da Kudu a da Gurmaɗa, iya ta tabbata kenan akwai maja tsakanin ku?
Ba mata ba ne, ai muna dan da su.
To me yasa aka samu wannan wato tsira wanda kake ganin cewa a gaban Majamushe kake min wannan magana cewa gara Jamus ya faɗi?
Gaskiya Arewa ta Maraba yan fariya ne, sun cika cika baki. Bayan da Arewa ta suke cika baki irin Maraba, shi yasa kawai na tsane su ba ruwa.
To ga Garkocin da na ga a gaban ka ya gita, ba ganin alamun da ko cikin Gurmaɗa ma ka zauna ba gaban sa yayi sai ya faɗi ba, ba ka ganin wasan kila cewa tun yanzu jikinsa ya fara mutuwa?
Ai ba wani waduwan gaba wallahi. Garkuwancin da ai na san sai ya ba da Alasan yau.
Ko?
Eh, in Allah ya yarda.
Haka take. Ta kuma a ɓangaren Arewa, Jallabiya ya ce shi fa sun shirya kuma ya sha ƙuduri ko ya cika bakin cewa za su kawo Garkuwar Cindo. Wasan beji a cikin shi. Ni tun da aka fara na ce ni na ga Garkuwar Cindo yayi sanyi, da na zagaya na Garkuwar Cindo jikin shi yayi sanyi. Suka ce min a'a. Na zagaya na ga Alasan jikin shi yayi sanyi, duk da ya kawo min naushi. Na ce to ni ba dan nan ba ne, ba za a gane ba, za a gwada ƙarfin ka a wajena ba, ka je wajen ɗan ma gwada. Duka waɗannan suka ce a Umar Jallabiya ce a ƙwarin gwiwa suke. Bari ku ji shi ma abin da cika bakin da ya cika baki yake cewa to za su kawo Garkuwar Cindo, amma dai abin bai yi ba.
In farfata na ai cikakken suna na kowa ya sani. Umar Abdullahi suna na, inkiya ana ce min Jallabiya. Abubakar Adam, dan bayan Allah ya yarda dan ba Alasan da Garkuwar Cindo. Insha Allah Allah ke yi, amma mun shigo da confidence, in Allah ya yarda za a buge Garkuwar Cindo. Insha Allah Alasan zai yi winning.
Me ya baka ƙwarin gwiwa cewa kake ganin za a buge Garkuwar Cindo bayan an yi a jihar Sokoto ba wanda ya faɗi?
To ai ka san dan ba kamar yadda na gaya ma last firan mu da kai, na gaya ma faɗuwa a dambe zuwa take yi. Amma komai yana gurin Allah, duk abin da Allah ya rubuta shi za a yi. Amma in Allah ya yarda mun shigo da ƙwarin gwiwa, in Allah ya yarda za a buge Garkuwar Cindo insha Allah. Ba yin mu ba ne, Allah ne zai yi.
Ana ganin Alasan ya koma gefe ya rakuɓe ba, ana ganin alamu ne
Alasan bai koma gefe ya rakuɓe ba. Baka ji ana cewa mage mai kwanciyar ɗaukar rai ba?
Wannan salon kenan kuka ɗauka?
Da shi muka ɗauka. Kuma duk da haka ayya ka gani, ai an ɗauko kiɗansa ka gani, duk abin da ya saba yi yayi. Ba rawar da bai yi ba, duk wanda yake yi ko ka ga wata da bai yi ba.
To Allah ba mu sa, Allah ba mu sa.
Amin ya hayya kai ma Abubakar Adam.
Wannan kenan daga ɓangaren wato 'yan kallo kafin a fara wannan wasa. To wasan fa kamar yadda kuka gan shi masu kallo, Bari in samu ɗan kaɗan daga cikin wannan wasa ku ga yanda wasan yi. Na san kun kalla, kamar yadda na saba ɗan kawo muku abin da ya gabata a baya. Ku ga wannan wasa, sannan sai mu koma mu ji bayan an tashi wasan su ma 'yan kallo wato sun ce wani abu.
Fatan mu dai wani ya je ƙasa. Kai! Alhassan ya kawo hari amma ya koma.
Wannan kenan, wasan ya zo da wato takaddama, wasu na cewa Alasan ba irin damban da yake kenan ba, Garkuwar Cindo ba irin damban da yake kenan ba. Dai na ji karar naushi, ina kusa da wajen, na ji karar duka fat. Har na ce kai ba jamushe ne kai, ko ma dai me zaka ce? An daina cewa gurin yanzu na dawo ba jamushi. Gobe an ce ba kuɗi kai, ko ma me dai ku ce, ni dan kowa ne, dan kallo ne ai. To masu kallon mu, bayan an tashi wannan wasa, da yawa wasu sun koka 'yan kallo na cewa wannan wasa da walakin Alasan ya ƙi sake jiki ya dambe, Garkuwar Cindo ya ƙi sake jiki ya dambe, kowannen su bai yi damban da ya kamata ya ba, kuma bai yi damban da aka saba ganin shi yana damba ba. To ko me dalili? Sun bayyana mana ra'ayoyinsu. Wani ya ce ga yanda yake so, wani ya ce ga yanda yake so. Bari mu fara da mai ra'ayi na farko.
Sunana Abdullahi mai takalmi na Unguwar Katsinawa.
Ka kalli wannan wasa, wani ɓangare kake goyon baya?
Ina gura da.
Ya kaga wannan wasan dan wasan ka wanda ake ganin cewa kamar bai saki jiki wannan wasan da ya kamata ba?
Eh, wasa ne wanda sun yi, in baka manta ba jiya an yi hirar su wadda kowa ya faɗi abin da yake gani a cikin dambe. Garkuwa an tambaye shi ya yake ganin damben na a turmin farko ne ko na biyu za a yi kisa. Yace dambensa da Alhassan akwai mungun hatsari, kawai sai an tashi. Shi kuma Alhassan an yi hira da shi, ya ce dambensa da shi da Garkuwa, shi tun da ya fara dambe baya dambe da wadda yake koyan abu gurin shi zuwa wannan. To amma ga damben su ne yau gaskiya kowa ya ji kowa, bisa alamu dai nasarar dai ta zo za ta bayyana. To amma da yake gaskiya akwai abubuwan da aka dan tsara kuma sai aka daƙile wasan. Mai gida mun barewa gaskiya bai kamata ya daƙile mana wasan nan ba.
A'a, ka ce an so a yi nasara, su aka so suka so su yi nasara.
Mu muka so mu yi nasara.
A wannan cika baki ne na gurin wanda za a yi
Ba cika baki ba ne. Da suka taka ma ni ma fatan, da suka taka ma ni ma fatan alkhairi ne musu. Ce musu ne Allah ba mai rabo sa'a. Ni ba gure ma ne, amma gaskiya duk abokanai na Jamusawa ne.
A ina daidai, a daidai wani waje ne aka alamun cewa Alasa ya so faɗi? Daidai
Turmi na biyu ne.
Wannan kenan. Mai ra'ayi na biyu shi ma ga abin da yake cewa, yana ganin cewa kai kowa tsaron kowa fa yake yi.
Sunana Hamza Adamu Babayo.
Ka kalli wasan da aka fafata tsakanin Garkuwar Cindo da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, duk ka san wasannin kowane daga cikin su. Ya ka kalli wasan? Ana ganin kamar ba su yi wasan yanda ya dace ba, ko kuma babu sakin jiki a bugi wannan wasan, ko kuma a'a kowa yayi abin da zai yi. A naka fahimtar kai ma kana ganin cewa kawai faɗuwa ce bata zo ba?
Eh, za a iya cewa faɗuwa ne bata zo ba, amma kuma kowa tsoronta yake ji saboda kowa ya kama jikin shi. So dan ban da sun so ta faɗi, kowa zai saki jikin shi ta faɗi. Shine kawai, amma kowa tsoron faɗuwar yake yi a ciki. Kowa tsoron faɗuwar yake yi a ciki. Kowa ya tsare gidan shi, shi yasa suka yi manejin damben aka tashi a haka.
Kowa tsoron kowa yake ji.
Ba wai kowa tsoron kowa yake yi ba, a wannan kadamin kowa tsoron faɗuwa yake yi.
Eh, to amma in aka ce kowa tsoron faɗuwa kenan, akwai kowa san cewa aka taba shi zai iya faɗuwa kenan.
Eh, kowa a cikin su zai iya bige kowa. Ni ba are ne na sani, kuma ba idan damben da nake so ba har yanzu har nake mai iya addu'a kamar Alhassan, amma na sani kowa zai iya faɗuwa, gaskiya kenan.
Kenan wannan wasan kai ma daɗi yanda aka riƙe shi kenan, aka tashi duro.
Eh, ya mun daɗi saboda an tashi lafiya, ɗan wasa na da nake so ya tashi lafiya. Na ji daɗi.
To madalla masu kallon mu, kun ji kowa ga abin da yake wato ya zo zuciyar shi, duk da ba a ji ta bakin su ba. Amma ni na lallaba na samu Alasan, kun san na waje na ne, wajen ya gaya min halin da ake ciki. Da ƙyar na samu Alasan ya ce min to bari ka ji. Gaskiya wannan dambe wayo aka sa a ciki. Shi ya ƙi motsowa ya irin damben shi in buge shi, ni ma ya na kin yanda yake so shi ma ya samu sa'a ta buge ni. Amma dai ko menene, Alasan ya riga yanke shawarar cewa fa in dai ba Garkuwar Cindo ya fara buge ni ba na ji ina neman fansa, to ba zan saki jiki in yi damben da ya kamata in yi ba. Ga dai abin da yake cewa. Alasan, kamar yadda kake jin cece kucin bakin jama'a, ana ganin cewa wai da kai da Garkuwar Cindo kowa bai saki jiki yi damben da ya kamata ba, musamman kai an ce ba irin damben da ka sa ba shi kai ba. Me gaske batun?
Eh mana, garanti a gani wannan. Ai ina gaya ma, in dai ba ni ke neman fansa a damben ba a yanzu. In dai ba ni ke neman fansa ba, damben ba ta taɓa yin kyau ba.
Ba ta kyau ko ba ta kisa ba?
Ba ta yi kyau ba ma, ba ta ma daina kyau.
Kana nufin shi ba zai zabura ba yayi abin da yake ba, kai ma ka zabura ka abin da yake.
Saboda wayon wayo ne, kowa yana tsoron ni da shi wa za a fara bigiya, amma in ba ni nake neman fansa, eh, kaga an riga an yi an gama, to shine za a yi dambe mai kyau.
To me kawo wannan abu? Ai an sha damban, ka sha damba da wanda kuka yi karo na ɗaya na biyu ku buga, amma kuma an ga ta kisa.
Karo na ɗaya na biyu.
Kun yi da kamar Bahagon Ali Kansila da kun yi damba ba kisa, amma da ƙarshe ta zo ta yi kisa. Me yasa na garkocin da ya bambanta da sauran damben da ake yi wanda za a ce ka san shi ya san ka, amma kuma wannan?
Wayo ya sa ni ma na sa wayo. Ka san dambe kowa mu to mu kaga mu ba a gaya mana wayo ba, mu da wayo aka san mu, ko ba haka ba?
Eh.
To ya sa wayo, ni ma na sa wayo. Nake gaya ma fa damben nan in dai ba bige ni yayi ba, ina neman fansa a wajen shi.
Ko kai ka buge shi?
A'a, in ni na bige shi wallahi damben ma ba ta ƙara yin kyau, ba ta yi kyan ma da take yanzu.
Saboda
Saboda zai ji tsoron kan ƙara mai. Ka gane?
Yanzu kai ka fi son a ce shi fara buge ka?
Yawwa, in yi ba na ma so ya ce ko ni ko shi, ina gaya ma ne wai a ta da damban tunda ana ce wai wai damba ba ta yi kyau ba, ka gane? Ina ma da za ta yi kyau in a ce ni na fara buge shi. Eh, in a ce ni na fara bige shi ko na fara bige shi, to ba zai tsaya mi damban kirki ba. Amma in da ce ni ke neman fansa a wajen shi, to zai tsaya mi dambe.
Alasan kenan garkuwar Bahagon 'yan sanda ya ce in dai ba fansa na zanewa ba, ina dan ba za a yi ta nake so ba. To kun ga kun so a ce a Alasan ya faɗi, jama'a za su ce tir wannan kalami na kayan muni, haka arewata za su ce. To kuma dai me shi ya faɗa, kuma shi ma ɗin irin ya nuna cewa shi namiji ne, kun faɗuwa kowa zai iya faɗuwa. Kamar yadda ni ma ra'ayina ne da shi shine cewa Alasan zai iya buge garkocin do, garkocin zai iya buge Alasan, kowa zai iya faɗuwa, domin kowa shi wannan a ya faɗi nashi ra'ayin da nake ganin cewa me yasa bai damun ba. Amma kuma na zagaya wajen alƙalin wasa, alƙalin wasa fa shi ma Shagon Amadi ya ce min ga dalili, ya ce wayau ne da kuma zamani, a wato da tsohon kashi kai. Ga abin Shagon Amadi yake cewa wanda shine hura wannan wasa.
Da yini.
Kai ne alƙalin wannan wasa, kuma ka sha ganin wasan, ka san wasan Alasan, ka san wasa wato garkocin do. Cece ku wanda suke ganin cewa wannan kamar ba bai buga wasa, duk ba su buga wasan ba a yanda ya kamata. A matsayinka na alƙalin wasa, ya ka fahimci wannan wasa kai a naka ɓangaren?
Abin da na fahimta, assalamu alaikum. Ya yan kallo AA Funtuwa TV ko? Dambe shi dambe ja da baya ai ba tsoro ba ne. Shirin yaki ne. Da Alasan garkocin da kowa zai iya buge kowa a dambe. To amma yaki dan zamba ne. Zamba cikin aminci ne kowa, shi tsohon dan wasa kwanciya ya ƙyale shi. Tsohon yaron ya nuna gwaninta shi. Yaron ya haye shi ya buge shi. Yaron shi ma sai ya gane. Sai kowa ya fake. Wallahi kowa fakewa yi.
Wato da gaske ne kowa ba wasan da ya saba yi.
A kowa ba wasan da ya fara yi ba. Kowa nan yau challenge ne yau. Kowa so yake samu riba kowa.
Na'am.
Garkocin da so yake mai noshi guda, shi ma Alasan so yake mai noshi guda.
Amma duk da haka ana ganin kamar sun dan sake jiki.
Sakin jiki. Haka mace dan ban 200,000 ne. Kowa na iya yi zai saki jikin shi, amma malamin ka zai iya gama aika da kyau ko kuma ya ce ma ka ja da baya. Duk ba yadda bai kasancewa. Tunda abin sai an shirya.
Da haka mutane maganan masu cewa dan ban ba a yi shi yadda ya ba a saki jiki an buga shi.
Dan ba an yi shi yadda yake ba. Dan ba kowa shakka kowa ke, kowa ya san kowa. Alasan matashi ne na yanzu. Shi kuma wannan tsohon kula dole sai ya haɗa da 'yan dabaru wallahi.
Ya, to kowa. To masu kallon mu, duka duka abin da haɗo muku kenan a wannan makon. A cikin wannan wato dambe da aka fafata wannan bangarori guda biyu. Kuma ba za a baku a baya ba, a duk inda kuke, a inda kuke kallo, ku danna mana naku wato ku danna mana ra'ayoyinku, ku rubuta shi ɗaya bayan ɗaya mu ji me kuka fahimta da wannan wasa. Sannan kuma me yasa ba a wasan inda ya kamata ba? Shin wayan ne? Ƙarfi ne ya ƙare? Garkwacin daga sai ya mutu? Ko a'a ya dawo din? Alasan ya tsoron shi yake ji? Kai koma dai menene, ku gaya mana comment a wato ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ai following, ai subscribing, ai sharing a duk inda kake kallon wannan damben. Bisalam.